Ka iya coaching, ka iya coaching, mace ko namiji, in ka iya kawai ka iya ne, karatu ne. Taimaki player ya tafi yayi wasa a waje, saboda ni wannan dream nawa ni da nake wasa, kuma ba zan iya saboda injury, yanzu ina son kai players su yi wasa a waje.
Kuna barin su suna shooting, kuna tsaya a baya su yi su shoot a kanku. Kar ku bar su. Don't let them to shoot, especially midfielders. Ku daina tsaya a baya kuna barin su suna shooting.
Sunana Hida Ahmad Gaddar. Ni na fara wasan ball kafin shiga coaching, shiga abubuwa da training players, amma ni na fara yin wasan ball, shi ya sani ina son ball da yawa. Tun da nake kamar shekara 6 ina wasa a titi a nan a Kano. A haka na fara wasan ball, a haka na ci gaba. Daga babana na ɗau abun tun da nake kamar maybe shekara 5 ko 6 mun fara wasan ball, kuma ni ina supporting na AC Milan. Ban taba gaya wa kowa wannan, amma wannan ne team nawa. Da na fara wasan ball ina karama, ina wasa da kanina da abokanan shi, abinda nake yi kenan. Ka san akwai waɗansu mutane suna yi, to ni nawa ball ne tun da nake karama. Ball, ball nake. To da na shiga university na fara ina so in shiga in yi professional football player. Na samu injuries da yawa da yawa ba kadan ba. Abin ya hana ni in tafi professional, to na ce zan yi karatun ball. Sports sciences, na shiga sports sciences, na shiga coaching, na yi coaching da yawa, na ce kai dole zan dawo Kano. Saboda dream nawa ni in taimaka mutanen North, especially a Kano. Saboda a nan aka haife ni, na ga talent da yawa amma ban ga opportunities. To aim nawa kenan yanzu a nan. Na dawo nan ina so in ba wa mutane opportunities su kai full potential nasu, su yi wasa abroad. Na yi wasa a Lebanon, na yi wasa a London, na yi wasa a Spain, na yi wasa a Portugal. Kuma karatun duk na yi shi a London da Lebanon. A London na yi da Millwall, na yi da Birmingham United. A Lebanon na yi da team sunan shi SAS. A nan a Nigeria na yi da Robo a Lagos, kuma na taba yin kadan a Lafiya kusa da Abuja ne. Na taba yi da wani team a can kuma. A Spain na yi wasa da Lebanese national team, mun tafi mun yi tournament mun dawo, da Portugal ma hakan. Wasanmu da muka yi da national team a Portugal ba zan taba manta da shi. Mun yi wasa da Czech Republic, mun ci 3-1. I scored, na ba assist biyu. Wasan nan ba zan taba manta da shi. Ka san a nan a Kano it's very challenging ka samu mace tana coaching, kuma to reach the high level ba wanda yana taimake ka, ya kamata ka yi self-funding na komai. Shine biggest challenge nawa yanzu, amma insha Allah da lokaci za mu kai wurin da muna son mu kai. To ni da na fara wasa a nan, ni ma ban san ana wasa, mata suna wasa a duniya. Da na fara wasa a nan, na tsammani mazaje ne kawai. Da na tafi Lebanon, sun gaya min akwai team na mata da wannan, har ma ni mamaki na yi, amma ka san kadan kadan zaka ga ball na mata yanzu is normal, kamar na maza ne. To na zo nan, ni a tunanina is something normal, ba na so ma in gan shi is something different. Duk ɗaya ne, in ka iya coaching, ka iya coaching, mace ko namiji, in ka iya kawai ka iya ne, karatu ne. Support is full support daga parents, daga brother, full support. Shine abin da yake sani ina ci gaba. Inda ba sa min support zai fi wuya da haka wallahi. Amma suna supporting nawa da yawa ba kadan ba. Goal nawa yanzu uku ne. Daya, to make the players reach their full potential, this is one. Exactly. Na biyu, in taimaki player ya tafi yayi wasa a waje, saboda ni wannan dream nawa ni da nake wasa, kuma ba zan iya saboda injury, yanzu ina so in kai players su yi wasa a waje. Na ukun kuma, ina so in koya masu ball ba kawai da kafa bane, da nan ne. In ina magana da su, ina koya masu, ina gaya masu, kar ku ji tsoron komai, kun fi ma mutanen da suna waje, amma lokaci ne da opportunity da teaching with time. Muna da babban plan for later, amma let's leave it till the time comes.